إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
إذ يقول لصاحبه
إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Ubangiji ya ce illa tansuruhu illa tanfiru yu'adhibukum azaban aliman. Illa tanfiru da aka ce ku zabara, in fa ku zaburo kun fito din ba, yu'adhibukum azaban aliman, Ubangiji zai muku azaba, azaba mai radadi a nan gidan duniya. Ku gamu da kaskanci dan kun ki jihadi, ku gamu da raini dan kun ki jihadi, a tofa muku yawo a fuska dan kun ki jihadi. Yu'adhibukum azaban aliman. Sannan wa yastabdil qauman ghayrakum, Ubangiji ya musanya ku da waɗansu wanda ba ku ba. Lafazin qauman ghayrakum, wa yastabdil qauman ghayrakum, ya musanya da waɗansu wanda ba ku ba. Ma'ana in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan ku kun ki yin abin da Allah ya ce ku yi, sai Ubangiji ta'ala ya musanya ku da waɗansu, ya kawo waɗansu zarata jarumai waɗanda ba matsorata ba, sai su yi irin abin da ku kuka kasa, ba za su zama irin ku ba. Shine yu'adhibukum azaban aliman wa yastabdil qauman ghayrakum. Sannan sai ce wala tadurruhu shay'a, ba ku cutar da Allah komai ba idan kun yi haka din. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Lalle Ubangiji ta'ala mai iko ne akan komai, ma'ana mai iko ne akan ya canja ku da waɗansu in yana so, in ya sha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz. Waɗannan ayoyi tun daga ya ayyuhal ladzina amanu malakum zuwa yanzu nan gurin kamar mabuɗe ne na labarin yaƙin Tabuka. Ana zaburar da musulmai ne ku tashi a tafi yaƙin Tabuka, wato a lokacin annabi kenan, ku tashi a tafi yaƙin Tabuka. Yakin Tabuka kamar da kuka sani an yi shi ne a shekara ta 9 bayan hijira. Muhimman yaƙe-yaƙe sun gabace shi: yaƙin Badar a shekara ta 2, yaƙin Uhud a shekara ta 3, Ghazwatul Ahzab a cikin shekara ƙarshen shekara ta 4 ko kuma wato farkon shekara ta 5 ko cikin shekara ta 5, Sulhul Hudaybiya a shekara ta 6, aka zo aka yi fatahu Makka a shekara ta 8. Ina fata an fahimta. Sannan kuma bayan fatahu Makka aka zo aka yi Hunaini duk a cikin wannan shekarar karan kanta, aka je aka buɗe Ta'if duk a wannan shekara. Sannan kuma da shekara ta 9 ta faɗo shine sai aka zo za a tafi yaƙin Tabuka, wanda Tabuka kuma wuri ne mai nisa, tsakanin Tabuka da Madina kilomita 600 ne. Kuma Ubangiji da ya tashi jarrabar musulmai aka kaddara lokacin da za a tafi yaƙin, na farko ana tsananin zafi, kaga lokacin da kowa ya fi buƙatar inuwa, shi yasa munafikai suke cewa la tanfiru fil harri, allati qul nar jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun. Kuma a lokacin a shekarar ba a samu abinci ba, kakar dabino ta kusa zuwa, kowa yana sa ran yunwa da aka samu da fatara da wahala to za a fanshe ta a kakar dabino da ke tafi. Haka suke tsammani, haka suke so, haka suke sa rai. To kuma kaga daidai lokacin kuma an ce kuma a tafi, ba za ka tsaya ka je ka ci dabinan ba, kakar dabinan banda kai za a yi. Shi yasa ake kiranta ghazwatul usra, yaƙin lokacin tsanani. Shi yasa duk yaƙin da annabi zai tafi sai dai yi wa mutane saye, baya cewa karara za a tafi kaza, za a tafi kaza, amma a Tabuka ya ce kai Tabuka za mu tafi, saboda tafiyar nisan tafiyar da wahala da ke ciki. Kuma a lokacin zarata suka fito suka ce lalle a tafi.
Wato waɗanda suka bi shi, allazina taba'uhu fi sa'atil usrati, suka ce lalle a fita a tafi. Imam al-Bukhari ya ce mutane sun kai 10,000, amma sauran littattafan sira irin su Ibn Hisham, irin su Al-Waqidi da sauransu suka ce sojojin Annabi sun kai 30,000 a yaƙin Tabuka. Aka gangan da aka tafi. Manzon Allah ya nemi taimako daga wajen masu dukiya. Uthman ya taimaka, ya sake taimakawa, ya sake taimakawa. Manzo Allah ce man yujahhizu jayshal ujra al-usra falahu aljanna, ko man jahaza jayshal usrati falahu aljanna. Dukkan wanda ya kawo agaji aka yi tattalin rundunar nan ta lokacin tsanani, aljanna na gare shi. Usman ya tattara ya kawo dukiyarsa, dukiyar da ba wanda ya bayar da irinta. Shi yasa ko da 'yan tawaye waɗanda suka ce ba su yarda da mulkinsa ba, suka ce shi ɗagutu ne, ya jawo dangin gidansa ya babba su mukami, suka tsallaka gidansa bayan sun ture shi sun ce ba shine limami ba, sun kafa wani fitinanne shine limami, ya wuce gaba, ya haƙura fa. Waɗanda suke son shi suka zo suka ce kai ne khalifatul muslimin, wanda musulmai suka yarda da kai, kai ya kamata ka zo kai mana sallah. Dan me waɗansu ƴan tawaye za su hana kai zanto sun naɗa limamin da ba kai ba, kai kuma kana gida sun hana ka fitowa, ka fito mu zare takobi sai ka mana sallah. Yace ku tsaya ku ji, sallah tana daga cikin abin da yafi tsada a cikin ibada, wanda duk ya iya ta ku bi shi. Idan yana da mummunan hali cikin waɗansu ababen, ku dai kun bi shi sallah dan ya iya, mummunan halinsa cikin wani abin kuma ta shafe shi, ku je can ku ƙyale su. Amma ya kifta ya ce ba zan yadda in yi wani abin da za a zubar da jinin musulmi ba saboda ni. Da suka shigo ya tunatar da su, ya kalle su, ya ce ba ku da labarin manzon Allah ya ce dukkan wanda ya taimaki yaƙin da za a tafi Tabuka, manzon Allah ya lamunce masa aljanna? Suka ce mun san manzon Allah ya faɗa. Ba ku san cewa ina daga cikin wanda suka ba da gudunmawa mafi tsoka ba? Suka ce wallahi mun sani kana ciki, amma ba za mu kai ba shugabanmu ba ne ba. Kaga fitinannu ba yau aka fara ba, dan wani ya zo ya fitina yanzu ga duk yana da waɗansu salaf ɗinsa da suka gabace shi wajen fitina. Ma'ana sun yarda da musuluncin sa ba za su bi shi ba. Wai menene ya naɗa danginsa a cikin gwamnati, ya sa wancan, ya sa wancan. Sahabin manzon Allah fa, khalifa, sirikin manzon Allah, suka hana shi fita daga gida, yana cikin karatun alqur'ani suka kashe shi. Hassan bin Sabit yake cewa dhahau bi ashmata inwan sujudi lahu yuqatti'u al-layla tartilan wa qur'ana. Yake cewa dattijo mai furfura suka zo suka yanka shi, ga alamar sujada a goshinsa, sai ma hum fi wujuhihim min asr sujud, yuqatti'u al-layla tartilan wa qur'ana, tasbihan wa qur'ana, yana yanke dare wajen sallar nafila da karatun alqur'ani, amma ba su bashi alfarman nan ta hasanat da yake da suna musulunci ba. Hasanat din da yake da suna musulunci, ya taɓa yin kaza, ya taɓa yin alheri kaza, ya taɓa yin alheri kaza, duk ba su kiyaye masa ba wannan. Wannan dukkan alamar halakakke ko wanda yake ya bi hanyar waɗanda ba mai tsira ba, shine wanda baya iya kidaya hasanat din mutane, yana bin su ne ya riƙa kidayan laifin su. Da ka zo yana kallon ka, so yake kalle ka, yaya kake, gemun ka ya kai nashi tsawo, rigarka da tashi daidai wa daida, ko kuma shi ya fi ka dagewa, to kai din ba daidai kake ba, a'a yayi kaza. Kullun so yake ci gyaran ka, hularka, rigarka, agogonka, tafiyarka, me kaci, me ka sha, ne shi yadda ka san wato ainihin yadda ka san kuda haka yake, baya sauka sai akan najasa, baya neman wuri mai tsarki, inda aka sa turare kuda baya bi, sai inda datti da ɗoyi da wari yake shi yake bi. Shi so yake kawai ya ci gyaran ka, wane ai halakakke ne, wane dagutu ne, wane kafiri ne, wane kaza ne, shine kawai aikinsa. Kai ka ce za a tambaye shi gobe kiyama nawa ka kafarta cikin musulmai, ya ce ya Allah na kafarta kaza. Kamar wannan abin shine aka aiko shi duniya yi. Usman dan Affan yana ji yana gani suka kashe shi. Duk da gashi jahaza jayshul usra ya ba da taimako, ya ba da taimako har sai da manzon Allah ce ma darrabna Affan ma fa'ala ba'da al-yawm, ma darrabna Affan ko ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm. Daga yau duk abin da Usman ya aikata ba zai cuce shi ba, zai hana shi shiga aljanna ba, saboda irin taimakon da ya bayar wajen jayshul usra, abinci, kayan fada da menene aka haɗu aka tafi. Munafukai suka yi ta ba da uzurin ƙarya suka ki tafiya. Waɗansu daga cikin mummunai masu ƙarfin imani, amma shaidan ya sa ba su tafi ba, ya lankwasar da su a gida. Aka yi bayanin tubansu, Ka'ab da sauran ƴan uwansa guda biyu, kamar yadda bayani zai zo nan gaba.
Mummunai suka nuna jarunta, aka tafi. Ababai da dama da darussa masu yawa suka faru a wajen wannan yaƙin, wanda waɗannan ayoyi za mu bi su filla filla, mu rinka fitar da fiqihun da ke cikin su dan mu samu guziri, mu samu ilimi mai amfani. Ubangiji ta'ala ce illa tansuruhu, idan dai ba ku taimake shi ba, faqad nasarahu Allah, to ai Allah ya riga ya taimake shi. Iz akhrajahu allazina kafaru thaniya ithnain, lokacin da kafirai suka fitar da shi daga cikin Makka, thaniya ithnaini, yana ɗayan biyu, iz huma fil ghar, yayin da su biyan suke cikin kogo, iz yaqulu li sahibihi, yayin da yake cewa da sahabinsa sayyidina Abubakar, la tahzan inna Allah ma'ana, kar ka damu, Allah na tare da mu. Fa anzalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya wallahu azizun Hakim. Fashin bakin wannan aya filla filla da fikihun da ke cikin ta sai dai a yammacin gobe in Allah ya kamu. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya yafe mana.